Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a sabon labarinmu mai suna Ungozoma, wato mai karɓar haihuwa, wanda Maman Afra ta wallafa. Ku ci gaba da kasancewa da mu, sannan kada ku manta da ku dinga danna mana subscribe domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Bismillahirrahmanirrahim. Ungozoma mai karɓar haihuwa, babi na farko. Dare ya tsala ko ina tsit kake ji, babu abin da yake tashi sai kukan tsuntsaye da karnuka. A can cikin ɗakin Gwaggo Ramma ita ce kwance a kan gadonta na kara irin na mutanen daɗin nan. Tana ta shigar baccinta sai mai sharinta kake ji. Mai gari ma da yake can yashi akan tabarmar kaba yana sharan nasa baccin. Ya ɗaga kan nan nashi sama baki a buɗe. Sai sakin munshari yake a gefe ɗaya yana sakin tusa akai-akai. Saboda alalar da suka ci da rana, sannan ita suka ƙara ci kafin su kwanta. Juyi mai gari ya yi a cikin baccinsa ya ji wani uban wari da ya durfafa hancinsa. Hannunsa ya kai ya buɗe mayafin da ya rufe da shi saboda sanyin da ake zugawa. Jim kaɗan cikinsa da ya kumbura ya shiga ƙara ƙululu. Bakam ya tashi a 360 ya yi jifa da abin rufe sai gashi a zaune hajaran majara. Yana jefa idanu a cikin duhun ɗakin, warin da ya karaɗe ɗakin ya sanya shi sanya hannu biyu ya toshe hancinsa. Ƙaran tusar Gwaggo Ramma da ta saki guda biyu a jere ne suka daki kunnensa a take cikin mai gari ya ci gaba da hautsinewa. Kai ya sa, bar ganin ka tara ka kiyayi mai nema. Tabɗi Sinasir, wannan tusa da kike Ramma kamar an rufe mutum a ɗakin mushi, duk kin haɗe ɗaki da wari. Cewar mai gari a fili yana ƙara danna hannayensa a hancinsa. Jin warin tusar tasu gabaki ɗaya ya haɗe ɗakin. Hannu ya kai ya sakar wa Gwaggo Ramma wani duka. A kiɗime ta tashi ta zaune mazaunanta sai kuwa ƙaran wata tusar ya fito dar. Subhanallahi, ni Ramma a cikin masai nake ko ina? Ta furta a fili jin warin ɗakin ya game ko ina. Babu wata masai a cikin ɗakin ki kike haba. Ina dalili duk kin kumbura mini ciki tunda na tashi da ƙaran fitar iskan mazaunanki na fara cin karo. Tamkar ana sace iskar tayar mota duk kin hargitsa min cikina. Kafin mai gari ya ƙarasa maganar da yake yi, fitowar wata ƙatuwar tusa mai cike da mugun ƙara ta masa shamaki da sauran maganar da yake son faɗa. Da kallo mai kamar harara da kuma ka raina mini hankali Gwaggo Ramma da ta kunna tocilan ta bi mai gari da shi. Don sai yanzu ta tabbatar da cewa ashe dai ba ita kaɗai ta cika ɗaki da wari ba har da shi. Kunya ce ta sanya mai gari ya ɗauke kai don a halin da ake ciki ma yanzu wata tusar ce take son fito masa. Amma yana ta yaƙi da ita akan kar ta suɓuce ta fito. Don haka sai ya shiga matsitstsika mazaunansa akan tabarmar kabar da yake zaune, wacce ko arzikin shimfiɗa bata samu ba. Amma cikin rashin sa'a duk ƙoƙarinsa na ganin ya danne tusan nan haka ta ringa ɓarin mahaukaciya da ƙoƙarin nasa. Har dai ta samu nasarar fitowa tare da ba da wani sauti da ya sanya Gwaggo miƙewa tsaye, ba tare da ta san hakan ba, ko ta shirya wa hakan ba. Don ita dama a tsorace take da gidan nan da suka tare a jiya. Wanda taku kaɗan za ka yi daga gidan ka je katangar maƙabarta da yake ma katangar ba wani tsayi ne da ita ba. Idan kana daga tsaye kana iya hango kaburbura. Wannan dalilin ne ya sanya ƙara fitowar tusan mai gari hautsala 'yan hanjin cikin Gwaggo Ramma. A take cikin nata ya wani birkice sai ita ma ta saki tusar bed bed. Lokaci guda ta ji wata gudawa ta matso ta. Na shiga uku ni Ramma. In banda abin majinyaci na mai magani, yanzu a cikin daren nan anya kuwa zan iya zuwa bayi in sauke nauyin cikin nan nawa? Gashi kuma gudawa ba ta da haƙuri ko misƙala zarrata. Idan ta taho dole ne sai mutum ya tsiyayar da ita sannan zai samu salama. Kafin ta dire maganar da take yi a zuciyarta mai gari ya zabura ya yi miƙe tsaye. A can gefen tabarmar da ya kwanta ya hangi tashi tocilan ɗin. Don haka bai yi ƙasa a gwiwa ba ya kai hannu ya ɗauka da sauri. Ya juya ba tare da ya bi ta kan Gwaggo ba ya nufi hanyar fita daga ɗakin. Don shi a yadda yanzun nan gudawar ta matso shi baya jin ko minti 2 zai iya jurewa ba tare da ya yi kashi ba. Don haka ya ɗaura aniyar ficewa ya riga matarsa shiga bayi. Saboda ya san kaf gidan da ya bayi ɗaya ne kuma ya san matsawar Gwaggo ta riga shi shiga bayin nan sai ta Allah. Don ya san zai iya sakin kashin nan a wando kuma abin kunya ne a ce mai garin gumurzu ya yi kashi a wandonsa. Gwaggo kallon mai gari ya sori fitilarsa ya nufi ƙofar fita sai zuciyarta ta raya mata cewar shi ma kashin zai ji.
Don ta san a yadda yake da tsoro kamar farar kura, babu abin da zai fitar da shi daga ɗakin a daren nan sai dai kashi. Don ta ji yana tusa kuma ta tabbatar bayi zai yi wa dirar mikiya. Wanda hakan kuma tamkar yaƙi zai yi da rashin fitowar nata gudawar. Wani kallo ta yi wa bayan koɗaɗɗiyar rigar sanyin jikinsa kafin cikin azama ta yi taku biyu ta rafko ƙasar rigarsa. Mai gari jin an riƙe masa rigarsa sai da ya ji tamkar ya saki ihu. Don ya ji kashinsa daf yake da fitowa, ga shirin ma za ta masa cikas ɗin fitowar kashinsa a kan lokaci. Wallahi in dai bayi za ka shiga sai dai ka jira har in shiga in fito, don kashina yana bakin boda. Daf yake da hantsulowa, babu abin da ya fi kamata da kashin nan nawa sai dai ya ji shi a cikin duniyar masai, wato toilet. Cewar Gwaggo Ramma cikin sababi. Mai gari ji yayi ba shi da ƙarfin yin magana don yana buɗe bakinsa gani yake kashin ne zai zubo. Don haka a hankali ya juyo ya fuskanci Gwaggo Ramma, ya ɗaga hannu biyu ya fara mata maganar bebaye. Don baya so ya buɗe bakinsa gudawar ta fito bai shirya ba. Wata uwar harara gwaggon ta jefa masa, ta ja rigarsa ta mayar da shi gefe guda don ba ta jin tana da isasshen lokacin da har za ta tsaya kallon zancen bebayensa. Bari har ta gane me yake so ya faɗa mata. Kar ki mini haka Ramma, cewar mai gari cikin raɗa-raɗa. Don baya so ya buɗe baki sosai kashinsa ya zubo. Ai kuwa cikin rashin sa'an maganar da yi, duk da ya yi ta ne cikin raɗa, amma sai da kashin nan ya masa barazanar fitowa. Da sauri ya saki fitilar hannunsa ya kai hannu biyun ya dafe mazaunansa saitin mafitar kashin. Don yana ganin hakan shi kaɗai ne salama a gare shi. Na hana fitowar kashin ba shiri. Gwaggo kuwa ko ta kan mai gari bata bi ba, ta buɗe ƙofar bakam ta fice a sukwane. Tana fatan Allah sa dai ta kai bayin. Takalmin ma ƙafa ɗaya ta saka, ɗayar kuma bata samu damar sakawa ba tsabar yadda kashin ya matse ta. A hannu ta ɗauki ƙafa ɗayar takalmin. Cikin gudu-gudu sauri-sauri ta tasamma hanyar da za ta sada ta da bayi da yake da ɗan tazara daga ɗaki zuwa bayi. Salele da shi ma kumburin cikinsa ne ya tashe sa yadda lokaci guda ya ji gudawa tana neman hanyar fitowa. Bai yi wata wata ba ya kunna fitilar wayarsa mai madannai ya buɗe ƙofa ya fito. Burinsa kawai ya gan shi a cikin bayi. Yana fitowa ya saka takalmansa a baibai. Da gudu ya tafi sai da suka kusa cin karo da Gwaggo da ke nata saurin mai haɗe da gudu tana riƙe da ƙafar takalmi a hannu da kuma fitila. Ganin ita ma ta doshi hanyar bayin mamaki ya rufe shi. Kafin ya dawo daga mamakin ya hango kakansa mai gari shi ma ya taho da gudu. Hannayensa dafe da mazaunansa, shi ko arzikin saka takalmin ma bai samu. Bala'i yau ake yin ta wallahi, sai dai ku hau layi. Don babu wanda zan ɗaga wa ƙafa ya shiga sai na fara shiga. Cewar Salele a zuciyarsa yana ƙara ɗaga ƙafa ganin Gwaggo da gaske neman riga shi zuwa take yi. Gwaggo da har wani numfashin gajiya take saukewa sai dai ganin ta kusa ƙurewa hanyar bayin gudu sai kawai ta ɗan ji daɗi a ranta. Amma kuma tana dab da ƙofar bayin kawai sai ganin Salele ta yi kamar wanda ya duro daga sama ya shiga gabanta zai shige cikin bayin. Wani irin zaro idanu sai tare da buɗe baki ta shiga cewa, Salele, ka yi wa uwarka da ubanka da mu muka kawo su duniya, kai kuma suka kawo ka duniya, kar ka shiga bayin nan. Wallahi idan ka shige ka shiga haƙƙina, kai hatta alhakina wallahi ka ɗauka. Don ko ƙafar takalmi ɗaya ban samu zarafin tsayawa sakawa ba, duk don in je in sauke nauyin cikin nan nawa. Kafin ta kai ƙarshen maganar, Salele da ko kallo bata ishe shi ba. Burin sai je ya tsugunna, haka ya shige ya barta a bakin ƙofar. Duk ɗin saurinta ya riga ta ƙarasawa. A hankali ta dago ƙafafunta ta baro bakin ƙofar saboda wani wari da ya farwa hancinta. Ga ƙaran gudawar Salele, hakan ya tabbatar mata kashinta yana dab da zubowa. Jin hakan sai ta haɗe ƙafafunta ta matse su ta ɗan sunkuya, duk don yaƙi da gudawar kar ta fito. Mai gari da shi tsabar ruɗewarsa bai hangi Salele ba ma yana ƙarasowa. Ganin Gwaggo a sunkuye sai ya ji ransa fari ƙal. Don haka ya nufi ƙofar bayin gadan-gadan. Yana shirin afkawa sai ya jiyo nishi da ƙaran kashin Salele tamkar mace mai naƙuda. O ni mai gari Garba ma ga lalura auren namiji da 'ya'ya. Yanzu a ce wai kashi ma in za ka yi sai kana jiran layi, sai ka ce wanda kake zaune a gidan haya. Ya faɗa a zuciyarsa yana jin babu daɗi a ransa da ya baro gidansa ya dawo wannan gidan. Saboda aljanun da suke tsorata shi. Ashe dai ya yi gudun gara ne ya tadda zau. Gwaggo kuwa waige-waige ta fara aiko ta sauke idanuwanta akan wani tsohon kwanon silba. Rafkeke. Tana daga sunkuyen ta fara takawa a duƙe har ta kai wajen kwanon ta ɗauka. Don ita da ta yi guda wannan a zaninta gwara ta yi a kwanon, don ta san Salele ko kusa ba zai fito yanzu ba.
Tana ɗaukan kwanon sai ta nufi wajen wani tsohon langa-langa. Za ta laɓe a wajen ta juye abin da yake cikinta. Mai gari ma ganin ta ɗauki kwanon ta cikin hasken farin wata, idanuwansa suka sauka akan wata tsohuwar Samira. Ya sha wajen. Don haka shi ma bai yi bori da sanyin jiki ba, ya ɗauki hannayensa daga jikin mazaunansa. Don yana ganin nesa ta zo kusa. Da sauri ya ɗauki kwanon ya shiga wani ɗan lungu da yake kusa da bayin. Gwaggwaron ma da mai gari kusan a tare suka yi masauki akan kwanukan da za su juye abin da ke nukurkusarsu. Amma kuma mai ƙaran wani uban bugu da aka yi wa ƙofar gidan nasu ne ya saka Gwaggo miƙewa tsaye babu shiri. A ɓangaren mai gari ma hakan ce ta kasance, don shi bai san lokacin da ya faɗi ba, daga shi har kwanon da ko ɗigon kashi bai yi ba a ciki. Da sauri ya daure ya tashi don ya san babu mai ɗaga shi ko taimaka masa ya tashi. Salele kuwa da shi ma bai kai ga gama nashi kashin ba. Hannunsa yana kakkarwa ya ɗauki butar da ke cikin bayin ya wanke ya miƙe daga tsugunnan. Ko ta kan wayarsa rakani kashi da ta faɗi a bayin bai bi ba, haka ya fito da gudu daga bayin. Yana fitowa mai gari ma ya shawo kwanan lungun da ya shiga. Ai kuwa suka ci karo, goshinsu ya bugu da juna. Gwaggwaron ma da take saurin ɗaura zaninta amma ya ƙi ɗauruwa. Sai kawai ta riƙe zanin a hannu, fitilar kuwa a baki ta saka, a take ta ranta a nakare. Don babu batun yin gudawa tun daga abin da ya fi gudawa ya tunkaro su. Mai gari kuwa ko ta kan goshinsa bai bi ba da suka yi karo da jikin nasa, aka ya fara gudun ceton ransa. Yana riƙe da tazuge da hannu ɗaya. Ɗaya hannun kuwa yana hantsar wandonsa don kar wandon ya faɗi. Ya Rahamani ya Rahimu. Su ne kalmomin da suke safa da marwa a zuciyar mai gari. Don ya san yau sai ta Allah ɓarawo a hannun mata. Tunda dai fatalwun da ake labari a garin gumurzu ta kawo musu farmaki. Sai yadda hali ya yi. Don ya san shi kenan kuma za ta musu ɗauki ɗaiɗai shi da matarsa da kuma jikansa. Salele da yake riƙe da hantsar wandonsa da hannu biyu. Don shi bai sami zarafin ɗaure tazugen nashi ba. A haka ya durfafi ɗakinsa yana fatan ya shige ya kulle ba tare da fatallun ta buɗe ƙofar gidan ta shigo ba. Ta fara ta kansa ba. Don yanzu bugu bibbiyu ake yi wa ƙofar langa-langan gidan tamkar za a ɓalle. Har ma da jikin langa-langan wanda aka kewaye gidan da shi. Yana shiga ɗakin nashi ya banka ƙofar tare da ƙarƙama sakata. Jingina ya yi a jikin ƙofar yana mayar da numfashi. Jin bugun ya yi yawa ya yanke shawarar ya lallaɓa ya koma makwancinsa ya kwanta. Sai ya rufe, in ya so sai ya ke karanta Fatiha da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da a ce fatallin ne ta zo, in za ta ɗauke shi sai ya mutu da burbushin imani. Tunda yana karatu ba wai waƙa yake yi ba. Yana ɗaga ƙafarsa ya sauke ta akan kwalbar lemon kwalbar Coca-Cola wanda ya sha kafin ya kwanta. Ai kuwa ta tafi da shi su ya yi sufa. Bakinsa ya bugu da simintin ɗakin da ko ledar tsakar ɗaki bai samu ba. A hankali cikin zafin ciwo na goshinsa da suka yi gwari da mai gari da kuma zafin buguwar da bakinsa ya yi. Amma a haka ya lallaɓa ya hau kan kalalliyar katifarsa ya kwanta tare da rufa gaba ɗaya har kansa, sai ya ji ya gagara karanto komai ma. Sai faɗuwar da gabansa yake yi don ƙirjinsa sai dukan lugude yake yi tamkar bafulatana ta samu surfan hatsi. Gwagwaron ma kuwa riƙe da zanin da ta shiga ɗaki. Tana zazzara ido don ta daina jin kashin ma kwata-kwata. Tana shiga ta saka sakatar sama da ta ƙasa. Da bas ta zauna tana mayar da numfashi a cikin duhun ɗakin. Kai, wallahi kam ni dai ina ganin takaici. Haka kurum an ɗauko mu an kawo mu ƙarshen guri kusa da makabarta. Sunan ina matan mai gari. Gashi yanzu jafa'i zai same mu da rana tsaka. Fatallin da aka ce tana kashe mutane. Mus har lahira gashi ta zo za ta yi wa gidan da muke ciki kutse da tsakar daren nan. Ƙaran bugun ƙofar ɗakin ta ne ya sanya ta haɗiyi wani yawo muƙut. A take ta shiga kokawa da numfashi da zuciyarta ta shiga raya mata cewa fatallun ba guda ɗaya ba ce. Wata ce take buga ƙofa, wata kuma tuni ta shigo ta saman iska. Gwagwaron ma sosai jikinta ya shiga kakkarwa jin ana ta buga ɗakin nata. A take ta fara dana sanin rufe ɗakin ita kaɗai. Da ta san haka za ta faru ai da ta jira zuwan mai gari mijinta, in ya so koma menene zai same ta sai ya same su tare. Musamman ma da ya kasance mai garin ba shi da ɗakin kansa a gidan. Tun da jiya ne suka tare a gidan kuma ɗakuna biyu ne kaɗai a gidan. Suka ɗauki ɗaya, Salele ya ɗauki ɗaya. Ni ma na shigenge. Yanzu haka mai gari ɗakin Salele suka shige, ni ina nan ni kaɗai kamar manya. An bar ni a gefe kamar yajin ƙosai. Haka fatallin nan za ta zo ta yi awon gaba da ni. Ba tabbas abin da yawa mutuwa ta shiga kasuwa. Ta faɗa tana sharar ƙwallon tausayin kanta.
Mai gari kuwa da yake faman buga mata ƙofar yana jira ta buɗe masa ya shiga. Sai dai tsoro ne ransa, don haka ma ya ƙi yin magana. Saboda gudun kar Fatallun ta jiyo maganarsa ta ji daɗin tsallakowa ta sama. Don haka himma kawai ya ba da wajen bugawa don ya samu ta buɗe masa shi ma ya afka ɗakin. Yau kam na ƙara yadda da kirarin ɗaki ko kana zuba kafi waje. Mai gari ya faɗa a ransa yana cije leɓe ganin ga ɗaki amma yana waje. Sanyi yana ƙarewa a kansa ga tsoron Fatallu. Jin har lokacin ba buɗe masa ba kuma dai Fatallun da alama ba fasa buga ƙofar za ta yi ba. Don zuwa yanzu tamkar za a ɓalle ƙofar. Kai har ma da langa-langa da aka yi wa gidan ƙawanya da shi. Wannan ne babban abin da yake ƙara kaɗa hantar gaba ɗaya waɗanda suke cikin gidan. Hakan ne ya sanya mai gari hasaso cewa duk yake da kai wa Barzau ziyara. Matsawar dai Fatallun nan ta ɓalle ta shigo gidan nan. Domin shi kaɗai ne a tsakar gida, kowa ya shige ɗaki ya banki. A hankali ya fara bin bango tamkar wani ƙadangare. Har sai da ya dangana da saitin inda windon ɗakin yake. Cikin kakkarwar jiki da bugun zuciya ya fara dafa bangon a hankali. Don baya fatan ko motsinsa a jiyo bare a kawo masa farmaki. Hatta da numfashi ɗaiɗai yake yi, idan ya shaƙi ɗaya sai ya ɗan jima zai huro. Bayan sai waiwaya, sai kawai idanuwansa suka masa gizo da ganin wata mata da farin kaya. A take cikinsa ya ɗori ruwa, maƙoshinsa ya bushe ƙamas. Cikin hanzari ya kama katangar ya ɗare windo, ƙofa uku ci a windo amma ƙanana. Mai gari cikin ruɗani ya dage ya tura kansa cikin ƙofa ɗaya. Ta cikin hasken da ya ratsa ɗakin ta windo ya hangi Gwaggo da ta yi zaman ‘yan bori a ƙasa. Sai wani abu take kamar zarariya. Taf, lallai duniya gidan kashe ahu. Yanzu Ramma ce a cikin wannan halin, lallai abin al'ajabi, ango ya kwana da ƙunzugu. Cewar mai gari a zuciyarsa, amma halin da yake ciki ya hana shi murmushi bare a kai ga dariya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Ga wata sabuwar mallaka ta tashin hankali mai suna ƙarin kunama. In dai har mace ta yi amfani da wannan mallakar da ake kira da ƙarin kunama, yanda kika san ƙarin kunama ya ɗalli ɗa namiji, haka namiji zai ji a gabansa. Yanda dafin kunama ke yawo a jikin mutum idan ta ɗalle shi, haka wannan mallakar ke yawo a cikin jinin ɗa namiji kuma ba ta karyewa. Mallaka ce ta tashin hankali, duk macen da ba ta yi aiki da ƙarin kunama ba, to ba ta san kanta ba, ba ta san kuma waye mijinta ba. Ina macen da take fama da matsaloli iri daban-daban a cikin gidan aurenta? Ina macen da ta rasa gane kan mijinta? Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta ko kuma yake nuna mata rashin gamsuwa ko rashin jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure? Ina macen da take tunanin matan waje ko kuma kishiya ta ɗauke wa mijinta hankali ko ta hanyar asiri ko ta hanyar da bata dace ba? To uwar gida, ki share hawayenki, domin ga Hajiya Mira ta zo miki da mallaka da ake kira da ƙarin kunama. Mallaka ce ta gasken gaske. Ina matan da suke da mazaje masu taurin kai, wato duk mallakar da zaki amfani da ita ko kuma duk maganin da zaki amfani da shi na mata baya taɓa kama mijinki. To ‘yar uwa, ki yi amfani da wannan mallakar ta karin kunama. Duk taurin kan ɗa namiji sai ta taɓa shi, kuma sannan sai kin mallake shi a tafin hannunki. Idan har kika yi matsi da wannan mallakar ta karin kunama, mijinki ko kurma ne sai ya koka saboda tsabar jin daɗinki. Sannan daga ranar mijinki ya daina jin daɗin kowace ‘ya mace a duniya idan ba ke ba, kuma duk umarnin da kika bashi sai ya bi nan take. Ina matan da mazajensu ba sa ba su kyauta, wato masu hannun jarirai, su yi amfani da mallakar ƙarin kunama. Ina macen da mijinta baya jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama. Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta, baya zaman hira da ita, baya nuna mata soyayya, baya fifita ta akan kowace ‘ya mace a duniya. Kai, ina macen da take fuskantar barazana a cikin rayuwar aurenta, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama, domin mallaka ce da muke kiranta mai kankat. Duk wata matsala da kike fama da ita a cikin gidan aurenki da kika rasa gane kanta, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna ƙarin kunama. Sannan ita wannan mallakar ta ƙarin kunama ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Don haka ga masu buƙatar wannan mallakar za su iya tuntuɓa ta ta lambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan muna iya aika magungunanmu ko ina a faɗin duniya.